To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani dai, kowa ya san waye wannan Elon Musk ne. A kun ji zancen da yake yi akan a zancensa yadda yake cewa the real money is not money, it is goods and services. Duk wanda yake harkan tattalin arziki ya fahimci wannan yaren. Shine a nan Elon Musk ake elaborating zancen. Money is just a database for exchange of goods and services. Musamman ga wanda suke ganin wai shi darajar Pi ya yi yawa, waye waye da sauransu, ku fahimci yaren da kyau. Kuɗin kawai fa ba za ku fahimci wannan abu ba sai wanda ya koma 80s ya fahimci lokacin da suka zo suke kwashe mana, turawan mulkin mallaka suka zo suke kwashe mana ma'adanai. Daga baya da yake ba sa so mu amfana, suka dawo bugo takarda, suka zamar da shi abu mai daraja wai kuɗi. Suka zo suke ba mu takarda, suke kwashe mana raw material da minerals ɗinmu. Wanda ya fahimci wancan zai fahimci wannan yaren sosai. To shi kuɗin just wani abu ne wanda bai da wani mahimmanci sosai sai an attaching masa mahimmanci. Dalilin da yasa kuka ga kotun mahimmancin da suka ba ma gina utilities kenan. Dalilin da yasa suka fi mayar da hankalin su gina utilities don Pi ɗin bai isa ya tsaya ba ne. Pi bai isa ya tabbata ba ne, bai isa ya kai inda ake so ya je kai ba ba tare da utilities ba. To sai ka je ka duba menene utilities, sai ka ga goods and services. Ku ringa fahimta abin da yake shirin faruwa, billahi lazi. Posting yake ga kuɗi fa ba wai komai ba ne ba fa. Wannan kayan da wannan lokacinka da ka bayar ka ɓata wa mutum ka masa bauta zai biya ka hakkinka. Service ɗin nan. To su ne kuɗin fa, su ne darajan ɗin. Kun gane? To su Pi da suka tashi sai suka gina wani abu, suka ce ku karɓa, kuɗi ne da zai amfani da shi nan gaba. Sai suka koma gefe suka yi ta gina kaya, suka gina ecosystem, suka shigo da mutane. Shine aka ce tashin farko da dApps guda 100 da yi, ma'ana kasuwa guda 100 da pioneer za su iya zuwa su kashe Pi ɗinsu. Wannan ba maka maganan manyan kamfanoni wanda ake alshashe a maƙarƙashiyan ƙasa, an riga da an yi linking, ai connecting komai ba. Ɗan uwa, buɗe hankalinka mana, buɗe. Allah ya datar da mu, amma lallai da sha mamaki, billahi azim da sha mamaki. Sai mun fahimci yadda kuɗi yake aiki sannan za mu fahimci wannan zancen da ake ba komai ba ne, rabo ne kawai Allah ya kawo mutane wanda suka fahimta. Da wannan space da muke gani da manyan mutane da yara, wallahi wani ma sai ka haɗu kana magana da shi da ba ma wanda ba isa ka zauna guri ɗaya da shi ba ne ba ma. In dai a zahiri ne a matsayin da yake a yanzu. Amma ya sunkuyar da kanshi, ya dawo ya shiga tafiyan. Kai da kake matashi, haba dan Allah, me kake jira? Mutum ya riƙe waya tun da safe ya uni yana abin da bai taɓa amfanar rayuwarsa ba. Wannan yanzu fa na maka maganan da kai karan kanka da zuriyanka nan gaba fa kake musu tanadi. Amma mutane suna neglecting process ɗin. Duk wani mai analysis ya ɗaga wannan kalman Elon Musk kawai ya je ya zauna ya yi ya fitar da fikiran, ya ƙure fikiransa wannan maganan kawai. Kuɗi ba komai ba ne face abin da aka shigar da shi kuɗin ko aka yi amfani da shi don aiwatar da al'amarin kuɗin. To shi ne yake ba da wannan darajan ɗin da ake magana. Saboda haka da mu ƙara fahimtar cewa project ɗin wa'anda muke kai ba wai na jahilai ba ne, daga Sidran har Pi ɗin. A'a, to an ce maka utilities a ɓangaren Pi, shi kuma ina ne meye Sidra suka ce maka idea. Kun san ma'anan idea ma ko ƴan uwa? To shi Sidran karan kanshi idea ne, idean wani ne da aka mara mata baya. Kuka ga abin da ta bayar, yau ake Sidra duniya baki ɗaya. Yanzu ga logistic ta fito, ga wancan project na Nu'uman, ga project project waɗanda ana mara musu baya. Alhamdulillah, kamar yanzu nan da na gaya muku a wannan update ɗin, an fara funding nasu, an fara funding several project. To wayannan project ɗin suna cin nasara, suna wucewa, magana ya ƙare. Da sanya An sassa musu kuɗi, za ku ga sun girma. To wannan project ɗin karan kansu, wannan idea da aka yi developing nasu, they are going to serve as utility. They are going to serve as utility. Saboda haka Allah ya bamu nasara, ya taimake mu.